Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda ina son na ji abin da ya zo nema a ƙasata, sannan na san hukuncin zan ɗauka a kansa. Ko da gama faɗin haka, sai gaba ɗaya jama'ar da ke fadar suka dawo cikin hayyacinsu, aka ci gaba da sharholiya tamkar babu abin da ya faru. Yanzu kuma za mu ɗaura. Jim kaɗan da faruwar haka, sai ga Sarki Sahibul Khairi bisa taguwarsa ya shigo da ita har cikin fadar. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda ita kanta taguwar take tafiyar ƙasaita tamkar akan sahara. Shi kuwa Sarki Sahibul Khairi na zaune a kanta cikin wannan shiga ta baƙaƙen kaya, fuskarsa a rufe, idanunsa kaɗai ake gani. Saboda tsabar kurjinin Sahibul Hairi, sai da masu rawa da kiɗa suka kasa ci gaba da aikinsu. Fadawa da sauran jama'ar gari kuwa sai da kowa ya natsu ya ƙora wa Sarki Sahibul Khairi idanu. Duk wanda ka duba sai ka ga bakinsa a buɗe tamkar shashasha. Taguwa ta ci gaba da tafiya har ta iso dab da karagar Sarki Barusa, sannan ta tsaya cak, aka fara kallon kallo a tsakanin sarakan biyu. Sarki Barusa ya murtake fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Dama tuni ya ƙule saboda ganin jama'arsa sun firgita da ganin Sarki Sahibul Khairi. Tsawon 'yan daƙiƙu fadar ta yi shiru kamar babu mai rai a cikinta. Daga can sai Sarki Sahibul Khairi ya risana kaɗan ga Sarki Barusa ya ce, tsakanin sarki da sarki akwai girmamawa. Ya kai mai birnin Askandariya, kai sani cewa ban shigo ƙasarka da nufin cin zarafinka ba ko zalunci ba. Ba zan la'anta kowa ba face wanda ya so la'anta ni. Ina haɗa ka da girma da arziki, ka bani abu guda ɗaya rak na tafi da shi. Idan kai haka, na yi alƙawarin ba zan cutar da koda kazar garin nan ba. Idan kuma ka ƙi, na yi alƙawarin sai na ƙarar da dukkanin dakarunka na biya buƙata ta, koda kuwa a sanadin hakan zan baje gidajenku su zamo turɓaya. Ko da jin wannan batu, sai Sarki Barusa ya bushe da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce, ya kai mai birnin Misira, ka faɗi abin da kake buƙata daga gare ni na baka, domin ina da labarin cewa fatara da talauci sun ishe ka. Idan na abinci ne, zan sa a baka wanda zaka ci kai da jama'arka na shekaru 10. Idan kuma sutura ce, zan baka wacce za ta kai ka shekara 40 kana sawa kullum. Sa'ad da Sarki Sahibul Khairi ya ji wannan batu, sai ya murtake fuskarsa ya ce, ai ba bara na zo yi wajenka ba. Abin da nake buƙata a wajenka ba komai ba ne face gatarin lu'u-lu'u wanda kuke bautawa. Ko da jin wannan batu, sai Sarki Barusa ya sake bushewa da dariya a karo na huɗu, sannan ya miƙe tsaye ya dubi Sahibul Khairi cikin murmushi ya ce, ai wannan abu ne mai sauƙi. Ka bi wancan hanyar, za ka isa ɗakin da gatarin yake, sai ka ɗauka cikin salama ka zo ka yi tafiyar ka. Ba tare da tsayawa yin wani nazari ko tunani ba, kawai Sarki Sahibul Khairi ya bi wannan hanya wadda Sarki Barusa ya nuna masa. Ko da ya kusa isa wata ƙofa, sai ƙasa ta dare, ya rubta cikin wani ɗakin ƙasa mai tsananin zurfi. Yana faɗawa sai ƙasar ta haɗe ta rufe ruf tamkar bata taɓa darewa ba. Sarki Barusa ya tuntsire da dariya ya ce, lallai wannan ya cika mahaukaci. To in ban da mahaukaci, wane ne abokin gabarsa zai nuna masa hanya ya bi? Tabbas ya kai kansa zuwa mahallakarsa. Sa'ad da sauran fadawa da jama'ar gari suka ji haka, sai su ma suka kama kyalkyala dariya suna cewa tabbas Sarki Sahibul Khairi ya cika mahaukaci. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Barusa. Al'amarin Sarki Sahibul Khairi kuwa, lokacin da ƙasa ta dare ya faɗa a ƙasanta, sai ya ji ya faɗi cikin wani faffaɗan ɗaki mai tsananin zurfi. Faɗowarsa ke da wuya, ya ji ana ta yin wani irin gurnani mai ban tsoro. Kasancewar ɗakin akwai duhun gaske, bai ga abubuwan da ke gurnanin ba. Ba zato ba tsammani sai ɗakin ya haske fayau, ya ga abubuwan da ke gurnanin ba komai ba ne face waɗansu rikakkun zakuna waɗanda aƙalla adadinsu ya kai guda 1000. Dukkaninsu a kwance suke, sun yi wa ɗakin ƙawanya, ma'ana a tsakiyarsu Sarki Sahibul Khairi ya faɗo. Ko da zakunan nan suka yi arba da shi, sai suka fara zazzago harshe suna tanɗa baki, alama cewa sun jima suna fama da yunwa, abinci kawai suke nema. Tunda Sarki Sahibul Khairi ya zo duniya bai taɓa ganin zakuna masu girma tamkar waɗannan ba. Duk da dakakkiyar zuciya ta mazan jiya, sai da hankalinsa ya dugunzuma, ya san cewa lalle yau ya gamu da gamansa, sai abin da hali ya yi. Kamar haɗin baki sai zakuna suka daka tsalle lokaci guda.
Gaba ɗayansu suka yi kan Sarki Sahibul Khairi, suka tumurmure shi da nufin su cinye shi. Sahibul Khairi ya yunkura da dukkanin ƙarfinsa ya watsar da su, sai gashi sun tarwatse a sama suna buguwa da garin ɗakin kafin su sake kawo masa farmaki. Tuni ya zara takubba biyu a jikinsa, hagu da dama, ya hausu da sara. Duk zakin da ya sara sai ya ji kamar dutse ne, sai dai ka ji wani irin sauti na tashi kal. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa lallai maganar Sarki Barusa ta tabbata cewa ya kawo kansa ya zuwa mahallakarsa. Nan fa zakunan nan suka ƙara ƙaimi wajen daka tsalle, suna kai masa hari, suna ƙoƙarin yakusarsa da ƙoƙarin cinye shi. In ba don Sahibul Khairi ya kasance mai tsananin zafin nama da sadaukantaka ba, da tuni sun gama da shi. Amma duk da haka sai da suka fara karkarce jikinsa da faratan hannunsu, kafin a ankara tuni jini ya fara zuba a jikinsa. Ko da ya fuskanci zai halaka ba da daɗewa ba idan aka ci gaba da wannan gumurzu, sai ya jifa da takubban hannunsa, sannan ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Ihun ne ya sa zakunan suka ja da baya suka yi cirko-cirko. Ihun ya ci gaba da amsa kuwa har Sarki Barusa da jama'arsa da ke zaune a can fada sai da suka jiyo ihun, amma sai suka yi zaton cewa wahala ce ta sa Sahibul Khairi yake wannan ihu, don haka sai suka kama kyalkyala dariyar mugunta. Lokacin da zakunan nan suka firgice da jin wannan ihu na Sahibul Khairi, sai aka fara kallon kallo tsakaninsa da su, kamar sun ji tsoro ba za su sake afka masa ba. Daga can sai suka sake daka tsalle, gaba ɗayansu suka yi masa rubdugu. Ohoho, a sannan ne fa tsagwaron ƙarfi da jarumtaka suka yi ranarsu, domin Sahibul Khairi wanzuwa ya yi tamkar shaidani a tsakiyar zakunan nan. Duk wanda ya nausa sai dai ka ga ya yi sama ya faɗo ƙasa, kafin ya miƙe sai ya sa ƙafa ya tatsila kansa. Take za a kan zakin ya dagwargwaje tamkar an kwankwasa shi da dutse. Wani lokacin idan ya naushi zaki a gadon baya sai dai ka ji ƙas, wato ya karya masa ƙashi. Nan fa zakunan nan suka riga bajewa a ƙasa suna zama gawa. Ko da Sahibul Khairi ya ga ya samo lagon zakunan, sai ya ƙara ƙaimi a kansu, ya ci gaba da gargazar su da ƙarfin damtsi cikin zafin nama na juriya da jarumtaka. Kai, sai da ta kai cewa yana kama kawunan su yana murɗe musu wuya da ƙarfin tsiya, sai dai kaga ya jifa da gawar zaki. Hakika ƙarfi jari ne, domin inda sarki bai kasance sadaukin gaske ba, da tuni zakunan sun zamo sanadiyar ajalinsa. Duk da cewar ya samo lagon zakunan, ba su fasa yi masa rauni ba, domin kartar jikinsa suke da faratan nan nasu tamkar da kaifin takobi ake saransa. Saboda zafin yankan da suke masa ne ya daga kwarara ihu yana ci gaba kakkarya gaban jikinsu. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan ɗauki ba daɗi, sannan ya samu ya kashe gaba ɗaya zakunan nan. Ai kuwa yana gamawa da su ya yanke jiki ya faɗi a lokacin da jiri da jini ke ɗibarsa. Dama tun lokacin da aka fara wannan gumurzu tsakanin Sarki Sahibul Khairi da zakunan nan, amma daga bisani babu ihun sarki, babu gurnanin zakunan. Al'amarin da ya baiwa Sarki Barusa mamaki kenan. Kawai sai ya dubi waɗansu dakaru 3,000 ya ce, maza ku je cikin wannan ɗakin ƙasan su gano masa abin da ke faruwa. Shin zakunan nan sun kashe Sarki Sahibul Khairi ko kuwa shi ne ya karkashe su? Yayin da dakaru suka ji wannan umarni na Sarki Barusa, sai hankalinsu ya dogon zuma, suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon junansu. Aka rasa wanda zai wuce gaba. Ba wani dalili ba ne ya sa waɗannan dakaru suka kasa zuwa wannan ɗaki ba, sai saboda bala'in da ke cikinsa. Shi dai wannan wuri an tanade shi ne musamman don hallaka irin mutanen da aka yanke wa hukuncin kisa. Hakika Sarki Barusa ƙarya yi wa Sahibul Khairi cewa a wannan ɓangaren gatarin sihirin yake. A cikin wannan gidan ƙasa inda Sarki Sahibul Khairi ya faɗa akwai ɗakuna 12. A cikin kowane ɗakin akwai masifa iri daban-daban. Masifar ɗakin farko bata kai wacce take ɗaki na biyu ba, wadda ke ɗakin na uku ta fi na ɗaki na biyu. Wato dai abin bi da bi ne har zuwa ɗakin ƙarshe, wato na 12. Idan mutum ya kuskura ya faɗa ɗaki na farko, to babu wata hanya da zai biya fito, dole ne sai ya bi ta cikin ragowar ɗakunan 11. Lokacin da Sarki Barusa ya ga dakarunsa sun noƙe sun kasa tafiya cikin wannan wuri, sai ya tuntsire da dariyar farin ciki ya ce, lallai kun sani cewa ba a shiga wannan wuri a fito a raye, ko shakka babu wannan maki namu tuni yanzu ya hallaka. Ko da fadawa da jama'ar gari suka ji wannan batu, sai suka bushe da dariya. Nan take aka ci gaba da shagali tamkar babu wata miskila. Al'amarin Sarki Sahibul Khairi kuwa, lokacin da ya ga ya kashe zakunan nan Guda 1000, sai ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Bisa dole ya yanke hukuncin ya tsaya ya jinyar jikinsa kafin ya tunkari ɗaki na gaba, tunda dai bai san masifar da zai iske ba. Nan take ya kwance wata ƙaramar jaka da ke ƙugunsa, ya fiddo wani baran magani ya shashafa a jikinsa, sannan ya kwanta a cikin gawarwakin zakunan nan don ya huta. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci ya sashe shi bai sani ba. Ai kuwa bai farka ba sai da rana ta faɗi. Ko da ya buɗe idonsa ya tsinci kansa cikin gawarwakin zakuna, kuma ya fuskanci cewa ya daɗe yana wannan bacci. Sai ransa ya ɓaci, domin ya so a ce duk bala'in da zai yi ya ɗauko gatarin sihirin a cikin abin da bai wuce sa'a 5 ba har ya bar birnin Askandariya. Nan take kuma Sahibul Khairi ya ji yana jin yunwa, gashi kuma bai taho da jakar guzuri ba, ya bar ta a can bayan gari wajen Bawa Haluf. Nan fa hankalinsa ya tashi, saboda ya san cewa in dai ya ci gaba da shiga ɗakunan wannan gida a haka zai iya rasa rayuwarsa. Tun da gajiya da yunwa a jikinsa, babu kuzarin da zai iya yin yaƙi. Yana cikin wannan hali ne dabara ta faɗo masa. Nan take ya farke cikin zakuna, ya fiddo kayan cikinsu, ya kama cin su ɗanye ba tare da gashi ba, tunda babu wutar da zai gasa. Tun yana ya matsa fuska saboda rashin jin daɗin naman a bakinsa, har ma ya ji ya saba da rashin daɗin. Bai gushe ba yana cin naman har sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya miƙe tsaye ya sake ɗaukar takobinsa guda biyu, nan ya banke ƙofar ɗaki na biyu da ƙafarsa ya kunna kai ciki. Da shigarsa Sarki Sahibul Khairi cikin ɗakin nan na biyu, ya yi arba da wasu irin zabga-zabgan maridai waɗanda girmansu ya wuce kima da tunanin bil'adama. Kowane daga cikinsu ya ninka Sarki Barusa a tsawo sau biyu, haka ma faɗinsu da kaurinsu. Duk da cewa Sarki Sahibul Khairi na da kakkiyar zuciya, sai da ya tsorata ainin da ganin waɗannan maridai, don ko a labarin da ya sha ji bai taɓa jin cewa akwai maridai kalansu ba. Waɗannan maridai dai su 1000 ne cif, kuma kowannensu na riƙe da zabgegiyar makamai guda. Inda za a ajiye makamin mutum ɗaya daga cikinsu, makamin ba zai ɗauku ba face an tara ƙarti majiya ƙarfi mutum 40. Su dai waɗannan maridai suna da mummunar siffa mai ban tsoro, tamkar dodanni. Kallon da za ka yi wa ƙerar jikinsu kasan cewa ƙarfafa ne, domin duk naman jikinsu a cure take tamkar an shirya mulmulelen duwatsu. Gashi sun tara manyan damatsa da jijiyoyin ƙwanji. Hakika idan aka tara irin su 10 za su iya yakan babban birni su cita da yaƙi a cikin rabin sa'a. Yayin da Sarki Sahibul Khairi ya yi arba da waɗannan maridai, sai zuciyarsa ta karaya, ya juya da baya ya da nufin ya koma wajen da ya fito, wato ɗaki na farko. Ai kuwa sai ɗaya daga cikin maridan ya zuro zungureren hannunsa ya cafko shi, ya yi sama da shi, ya fyaɗa da ƙasa saboda tsananin raɗaɗi da zugi. Sai da Sahibul Khairi ya ta ƙarƙare, ya ji kamar an karya masa dukkan ƙasusuwan da ke bayansa, don haka sai ya kasa tashi. Maridin ya ɗaga wani faskeken gatari ya danƙara wa Sahibul Khairi sara a ciki. Ai kuwa ko da gatarin ya dira a cikin Sahibul Khairi sai ya kakkarye, amma ƙarfin saran ya sa cikinsa ya ƙulle, ya ji kamar zai suma. Ko da faruwar haka sai mamaki ya kama maridan nan gaba ɗayansu saboda ganin yadda ƙarfin gatarinsu yake. Ai kuwa sai maridan nan suka taso masa gaba ɗayansu, shi kuma ya hau maridan da sara da suka, su kuwa suka dinka kai masa cafka yana gaucewa. Babban abin da ya tayarwa da Sahibul Khairi hankali shine gashi dai yana saransu, jikinsu na darewa, yana zubar da jini, amma ko kaɗan ba sa gizau. Kai, wani lokacin har caka masu adduna yake a cikinsu, amma da ya zare sai ka ga sun ci gaba da yaƙi saboda taurin rai da naci irin nasu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa in da ka ci gaba da wannan gumurzu a haka ya zuwa wani lokaci mai tsawo zai iya gajiya su sami damar hallaka shi. Su kansu maridan sun san cewa yau sun haɗu da shahararren bil'adama, domin tunda suka wanzu a wannan wuri ba a taɓa jiho musu mutum ya gagare su hallakawa a cikin daƙiƙa 60 ba. Yau gashi sun shafe kusan rabin sa'a suna artaba da mutum ɗaya kacal, alhali sun sha ragargaza mutane 1000 cikin ƙanƙanin lokaci. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne Sahibul Khairi ya sare daga cikin maridan a tsakiyar kai. Kawai sai ya ga wannan maridin ya sulale ƙasa ya zama gawa. Ko da ganin haka sai murna ta kama Sahibul Khairi dan ya gano lagonsu. Nan fa yawan yana saransu a ka suna faɗuwa ƙasa matattu. Yayin da maridan suka ga yana yi masu wannan barna, su ma sai suka ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin hallaka shi. Maimakon cafko inda suke so su cafke, sai suka fara kai masa sara da suka, bugu da naushi.
A wannan lokaci ne fa yaƙin ya sauya salo, domin idan suka same shi da naushi sai kaga kamar an cilla shi daga cikin kibiya, sai dai kaga ya ji ya mana da jikin garu. Akwai lokacin da babban cikin maridan ya yi wa sarki wannan naushi a ciki, sai ya ga Sahibul Khairi a sama ya manne da rufin ɗakin yana aman jini, amma saboda juriya irin na maza bai yarda sun cafke shi ba, sai ya ci gaba da saransu a ka suka ci gaba da mutuwa. Yayin da maridan nan suka ga suna daɗa ci gaba da mutuwa, sai suka ruɗe kuma suka firgice, suka riƙa kai wa Sahibul Khairi mummunan sara da suka. Shi kuwa wanzuwa yana mai zilliya da goce-goce. A haka ne fa suka riƙa kashe kansu ba su sani ba, sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan ɗauki ba daɗi, sannan gaba ɗaya maridan nan suka ƙare, wato dai suka zama gawa. Shi ko Sahibul Khairi sai ya bingire ƙasa a sume saboda tsananin jikata. Wannan shine abin da ya faru da sarki Sahibul Khairi a yayin da ya shiga cikin fadar sarki Balusa don ɗauko gatarin sihiri. Al'amarin Bawa Halif kuwa, lokacin da ya farka daga bacci sai ya nemi ubangidansa bai gan shi ba, kuma bai ga taguwarsa ba, sai ya tabbatar da cewa aikin gama ya gama, wato tana sarki Sahibul Khairi ya shiga cikin birnin Askandariya. Nan fa hankalin Bawa Halif ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Kawai sai ya zauna yana shawarwari a cikin zuciyarsa. Abu na farko dai shine bai san halin da sarki Sahibul Khairi ke ciki ba a yanzu. Za ta iya yiwuwa ya hallaka ko kuma yana fafatawa a cikin birnin. Halib ya san irin su sarki Sahibul Khairi ba sa faɗuwa da wuri, sai dubbannin mazaje sun faɗi. Abin tambayar anan shine, shin har yanzu ana nan ana fafatawar ko kuwa an gama? Halif ya tuna cewa idan fa ce zai bi sawun mai gidansa kuma aka gane cewa tafiyarsu ɗaya, shi ma sunansa gawa. Nan fa hankalinsa ya ƙara da gunzuma, musamman da ya tuna cewa shi fa baƙin fata ne. Duk inda ya shiga a cikin birnin Askandariya an san cewa shi bawa ne, don haka kama shi za a yi kawai a ci gaba da bautar da shi. Halif na nan zaune cikin tunanin mafita, kawai sai ya hango waɗansu dakaru bisa dawakai kimanin su 300 suna kewaye wani keken doki. Cikin firgici Bawa Halif ya miƙe tsaye zumbur, jikinsa na karkarwa, yana tunanin ya gudu ko ya tsaya. Shi dai ya san cewa wancan ayari sun hango shi, don haka ma in ya ce zai gudu za su iya ƙure masa gudu. A bisa wannan dalili ne Halif ya rungumi ƙaddara, ya tsaya cak a waje ɗaya yana jiran ƙarasowar ayarin, in ya so kuma me zai faru ya faru. Lokacin da ayarin ya iso dab da Haluf, sai suka ja dunga suka tsaya cak a gabansa. Kawai sai ya ga an buɗe labulen keken dokin. Nan take wata kyakkyawar mace ta leƙo da fuskar ta waje suka yi arba. Kallo ɗaya Haluf ya yi wa matar ya san cewa mai sarauta ce saboda irin tufafin da ke jikinta da kuma sarƙa da awarwaron da ke jikinta. Matar ta ƙura wa Bawa Haluf idanu tana mai murmushi a gare shi, ta ce, ya kai wannan baƙin fata, yaya aka yi ka zo wannan gari namu, kuma menene dalilin da ya sa ka tsaya a nan baka shiga cikin garin ba? Ka sani cewa a cikin birninmu gaba ɗaya babu baƙin fata ko da guda ɗaya, kasancewar mijina ya tsane ku. Ni kuma a duniya babu abin da nake sha'awa sama da na ajiye bawa baƙi ina kallon sa yana min hidima. Sa'ad da Bawa Halib ya ji wannan tambaya sai ya risana cikin biyayya ya ce, ya ke wannan ma'abociya kyau, ki sani cewa a shirye nake na baki amsan tambayoyin da kika mini, amma sai idan kin yi alƙawarin cewa za ki shigar da ni cikin birnin ku a ɓoye kuma cikin sirri ba tare da sarkinku ya sani ba, kuma za ki ɓoye ni har zuwa lokacin da zan kammala abin da ya kawo ni ƙasar ku. Yayin da ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, karka damu, duk zan yi maka yadda kake so, yanzu sai ka sanar da ni sunanka. Bawa Halub ya murmushi ya ce, sunana Halub bin Bilal. Kyakkyawar ta maida masa da murmushi ta ce, ni kuma sunana Gimbiya Shukura, ni ce matar sarki Barusa guda ɗaya tal a duniya. Ko da gama faɗin haka sai ta kira shugaban dakarun da ke jagoranta wannan tafiya, wani zabgiyayyen ƙato mai ƙirar sadaukai wai shi Jamhas. Ta ce da shi, ya kai Jamhas, ka san buƙata ta wadda na daɗe akan neman ta don cikan burin rayuwata. Wannan baƙin bawa shine zai zamo sanadin cikar burina. Abin da nake so da kai shine ka sanar da jama'ar da ke cikin wannan ayari namu cewa duk abin da suka gani ya faru a yanzu tsakanina da wannan bawa, su yi shiru da bakinsu, su bar komai a cikin sirri. Idan kuwa sirri na ya fasu, gaba ɗayansu za su zama gawa. Jamhas ya yi murmushi ya ce, an gama ya shugabata. A kuma daidai wannan gaba za mu dakata, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai.